Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 52. Bismillahirrahmanirrahim. Tun zamansa yana wayar ya ji alamun tsayuwar mutum a bayansa. Bai juya ba sai lokacin da ya gama, saboda jikinsa ya daɗe da bashi kowaye. Idanun Shamsu sun masifar kankancewa sun yi jajire, miƙa wa Arkam envelope ɗin da ya ciro daga motar. Ta yaya ka same shi? Arkam ya tambaye shi da mamaki domin ya zata ya ƙone a motar. Na yi tunanin shaida ce ne da zai yi muku amfani a kotu. Kujerar kusa da shi ya nuna masa ya zauna, sannan ya maida masa envelope ɗin. Abin da yake ciki ya fi muhimmanci a gare ka saboda ya shafi Mubin, shine ainihin report ɗin abin da ya same shi ranar da ya rasu. Ban buɗe ba kuma Dr. Madaki bai faɗa min ba. Hannun Shamsu rawa ya shiga yi, ya yage saman ya zaro takardar. Bai san me ta kunsa ba, amma a tsorace yake, sai kawai ya mika wa Arkam. Karanta min dan Allah, muryarsa a raunana ta fito ta sake haddasa wa Arkam tausayinsa. Sai ya ji dama bai taho da shi ya ji waɗannan abubuwa marasa daɗi game da mahaifinsa ba. Dama ya yi ne domin ko da wani abu zai faru shi Shamsun ya ƙara sanin halin ubansu. Duk da Tauhida ta faɗa masa yadda suka yi da su akan zargin Shamsu da yi wa Mubin fyaɗe, amma ya sake girgiza da ya gani a rubuce. Fyaɗe aka yi wa yaron ya yi sanadiyar zubar da jininsa sosai. Tausayin Shamsu da ya fara ji a lokacin ya bi iska, tashi ya jefi Shamsu wanda ya zamo daga kan kujerar ya takura jikinsa a ƙasan kafet da takardar. Kallon tsana ya yi masa mai tattare da kyama. Ta yaya za ka yi wa ɗanka mai shekaru 7 haka? Ya juya zai fita ya ji muryar Shamsu a cikin yanayi na kunci da baki ba zai iya fasaltawa ba yana yi masa magana. Baba ne. Wani irin juyi Arkam ya dawo ba. Baba, kana nufin kawu Audi? Audi ne ya yi wa jikansa fyaɗe? Inda ya tashi Shamsun ya sake nuna masa ya koma ya zauna jiki ba ƙwari. Ya san bai kamata a ce har zuwa yanzu yana mamakin duk wani abu da za a ce Alhaji Audi ya yi ba. Amma fyaɗe ga yaro, yaron ma jikansa, ba ƙaramin muni ya yi ba. Shamsu ya riga ya sallama wa wannan rayuwar da mahaifinsa ya saka su. Tun da yana kokwanton ya taimaka masa ne a matsayin uba ko ya taimaka wa waɗanda ya cuta. Ganin wannan rufat ɗin ya dawo masa da tunaninsa baya tun farkon larurarsa. Ya fahimci Alhaji Audi bai taɓa son ya warke ba, sannan kuma ya yi amfani da rauninsa na matsuwa da neman magani ya ingiza shi ɗakin ɗansa. Babu tantama rami ya haƙa masa ya burma shi da yin aika-aikar Shamsu kuma ya kwana a ciki. Yadda komai ya kasance ya so labarta wa Arkam, amma ko kusa bakinsa ya yi nauyin da bai taɓa ji ba. Tsoro bakon yanayin ya bashi, ya karɓa wayar hannun Arkam din zai rubuta, nan ma ya kasa. Idanuwansa a waje kamar zaki ya nuna farar takardar. Ka tuna abin da na faɗa maka game da rafat ɗin nan yanzu? Rintsa idanu kawai Arkam yayi ya buɗe sai na murmushin sanin hali. Ban tuna ba, kuma babanka ba zai taɓa yarda mu fitar da maganar ba. Ina jin abin da mamalo ɗin nan da ya gani kenan tare da Aidan ya faɗa wa Nanna, su ma duka sun kasa tunawa. Cikin ƙaraji Shamsu ya ce, ni fa ba tunawa ne ban yi ba, ga abin a raina amma na kasa faɗa. Welcome to your world, cewar Arkam. Shamsu ya yi iyayensa amma ko kaɗan ya kasa maimaita cewa Alhaji Audi yake zargin ya yi wa Mubin fyaɗe. Yadda ya tashi hankalinsa yana ta surutai cikin gushewar hankali ya sa Arkam kiran Malam Zakari. Da ya iso tare da Abba Jamalu cikin gigita da zubar hawaye. Shamsu ya riƙe masa hannu. Ga abin a raina amma na kasa faɗa, kuma yana da alaka da abin da aka rubuta a takardar nan. Ya miƙa masa takardar da fat ɗin Mubin. Malam Zakari ya zaunar da shi amma ya sake miƙewa yana kai kawo a falon kamar mahaukaci sabon kamu. Shamsuddini, Abba Jamalu ya kira sunansa a tausashe. Amsawa yana dubansa kamar a fuskar shi zai ga an rubuta abin da yake son faɗa. Shekara ta 10 ina son sanar da ɗan uwana alakar mu, amma tsoron barazanar Audi ta hana. Akan ido na sa aka danna inna ta tsahari ya ce zai sa a yi mata fyaɗe. Dole ina ji ina gani na haƙura, na zo na ƙara 20 cikin mayan asiri. Ban isa in faɗa wa kowa ni ne ɗan uwan Ibrahim ba Audi ba. Tsakaninka da Allah me ka fahimta da kasa furta abin da yake ranka? Jikin Shamsu a mace da rashin kuzari ya dafa goshinsa da hannuwansa a cikin abin da ya faru. Idan ka yarda da haka, ya kamata ka gane cewa damuwa ba ita ce maganin matsalar ka ba. Allah da yake ko ina za ka iya miƙa wa kukanka ya share maka hawaye. Malam Zakari ya buƙaci Abba Jamalu da ya sanar da iyalinsa cewa ƙarfe 1:30 za su tashi ƙiyamun laili. Wannan yaƙin ba na wasa ba ne. Mutumin da ya kwashe shekaru irin wannan amma aka rasa mutum ko ɗaya cikin waɗanda suka san shi a baya ya tuhume shi, bai kamata su yi masa riƙon sakainar kashi ba. Raina karawa da shi zai zama kuskure babba.
Daga gare su. Ni ma ka yi min addu'a don Allah, Shamsu ya ce da Malam Zakari kwalla na zubo masa. Kai ma ka fito a yi sallar da kai anjima. Abba Jamalu da Arkam za su fita, Shamsu ya yi saurin tambayarsa. Wai ko shi ɗan sunna ne? Abin ya dame shi da ya ji gurɓataccen asalin Alhaji Audi. Tambayar ta tuno wa Abba Jamalu da shekarun baya. Gaskiya ya faɗa masa cewar tabbas shi ma ya shaida auren Tsaiba da Audi. A ranar ɗaurin aure na da ita muka ji sanarwar maroƙa suna cewa an ɗaura aurenta da Audi. Shamsu ya ce, me kana nufin da yanzu kai ne babana? Sai kuma cikin jin nauyi ya ce, ina ma kai ne babana. Tausayi ya ba wa Abba Jamalu labarin yadda Alhaji Audi ya tsoratar da Tsaiba da iyayenta akan idan aka ɗaura auren ba da shi ba sai ya bata musu rayuwa ya ba su. Lokacin yana amsa karen maguzawa sosai bayan jiki da mahaifinta ya ji a ɓoye sakamakon dukan da ya sa aka yi masa. Ana zuwa ɗaurin aure ya ce Audi ya ba wa Tsaiba ba Jamalu suka da Jamalu suka sha kukan rabuwa suka dangana. Ko Arkam ya tausaya wa Shamsu don a yanzu ya tabbatar zai so a ce Abba Jamalu ne babansa ba Alhaji Audi ba. Bi saura kwata na dare falon Abba Jamalu ya cika da duka jama'ar da ke gidan tamkar watan azumi. Malam Zakari ne a gaba ya tada musu ya kama. Haka ta kasance a Kano ma Haji Lawali ne limamin jama'ar nasa gidan. Abuja ma limamin masallacin makarantar Hajiya Manga da yake makotaka da gidanta ta sa aka kira gidajen uku a garuruwa mabambanta suka dukufa mazansu da matansu wurin neman taimakon Allah akan mutumin da ya daɗe yana zaluntar iyalin ɗan uwansa. Wayyo Allah, wayyo na shiga uku. Firgigit Alhaji Audi ya tashi zaune yana zufa kamar wanda aka kwara wa ruwa. Duka jikinsa ke ciwo, yana iya jin kamar tsikarinsa ake yi da allurai. Zafi jikin ya ɗauka na ban mamaki, yana wani irin huci. Gaban kansa kuwa saboda ciwo ko idanuwansa ya kasa buɗewa sosai. Muryar Fanna ya ji a gefensa tana cewa Kulsum ta miƙo mata wayar ta ta kira likita ta faɗa masa ya farfaɗo. Azabar ciwo ta sa ya kasa ware idanuwan nasa, sai ɗan kaɗan ya iya buɗewa ya gane cewa a gadon asibitin yake. Suna waye da haɗuwar da zai yi da oga da ƙarfe 9 na dare hankalinsa ya sake tashi. Fanna ƙarfe na 3 saura. Hankalinsa ne ya kwanta ya umarce ta ta faɗa wa direban sai ya zo za su fita. Mamaki ne ya kama ta ta zaro idanu. 3 na dare sai ka ce wani ɓarawo. Jin haka bai san sanda ya yunkura gaba ɗayansa zai sauka daga kan gadon ba. Jikinsa na faɗa masa akwai abin da yake faruwa ko zai faru mara daɗi a gare shi. Gargaɗin da aka yi masa sau biyu bai ɗauke shi da wasa ba. Dole ya ga oga kafin abin ya fi ƙarfin gyara. Fanna ce ta tare shi saboda likita ya ba da umarnin kada ya taka kafafuwansa. Sake motsawa yi wannan karan har da tunkuɗe ta ta faɗi ƙasa. Kulsum ta taimaka mata ta tashi tana yi mata sannu, amma bai saurare su ba ya soke kafa ƙasa. Ta biyun ya nemi sauke ya ji wurin sakayo kamar babu ita. Tangarau ya wartsake duk da ciwon da yake ji a ilahirin jikinsa. Ya duba gurbin kafar. Ba ƙaramin firgita ya ba da abin da idon sai ya gane masa. Kafar ya gani a ɗaure ta kumbura sintin kamar an saka mata yis. Shi kanshi yana ji kamar ba a jikinsa take ba saboda girmanta. Ke Fanna, ina Ari? Ya jefa mata tambayar idanuwansa akan ƙofa. Sai da ta murguɗa masa baki sannan ta bashi amsa da cewa ya koma gida. Kiran sai ya ce ta yi a talatai nan daren nan ta faɗa masa ko me yake yi ya zo yana son ganin sa. Sai Kulsum ta kalla ta yi mata ishara da hannu sai ta fita daga ɗakin idanuwanta ta kai gare shi tana iya karantar wani yanayi na firgici a tattare da shi. Alhaji, ukun dare ne fa yanzu, menene ba zai iya jira zuwa wayewar gari ba? Tsawa ya daka mata hannuwansa a gabanta ya ce ta bashi wayarta. Da ta ƙi fushinsa ya ƙaru bai san lokacin da ya ce mata idan lamura suka kwaɓe masa har da ubanta za su kwana ciki ba. Ba dai ubana ba, ta ce tana ficewa daga ɗakin da sauri ganin mungun kallon da ya watsa mata. Likita ta kira suka koma tare. Dagewarsa da san fita ya sa aka zurguɗa masa allurai ciki har da ta bacci. Da sambatun a kira masa Alhaji Ari wahalallen bacci ya ɗauke shi. So yayi ya tura shi wurin oga a yi wa tafkar da ke neman warware masa hanci. Cikin mayan bacci da ya ci karfinsa ya dinga roƙar yafiyar mai share masa hawayen domin duk tunaninsa ya bashi cewa harin kujerar oga ya janyo masa wannan abu. Ba wani isasshen bacci duka gidan suka samu ba, amma haka suka makara sammakon shiryawa. 7:30 a filin jirgin Malam Aminu Kano ta yi wa masu komawa Abuja, yayin da su Tauhida suka ɗauki hanya. A baya ta saka mai kyau, yadin rigar mai taushi ne da kauri don ba ta kwanta mata a jiki ba. Ana yin sama kalar tana rage duhu har ta zama fara daga rabin cikin ta zuwa sama, dogon hannun mai madaidaici. Takalmi da purse ɗin kayan purple ne marasa duhu da wani sanannen gidan mai aka yi musu kwatancen. Nan aka ce su tsaya idan sun iso sai ta kira Arkam. Bayan ta kira shi ta zauna baza ido ta ga ta ina zai bullo. Da ta gaji sai ta fito daga motar ta tsaya a gefe. Mota ce ta yi fakin nesa da su kaɗan, wata kyakkyawar budurwa ta fito tun daga nesa tana yi mata murmushi.
Ita ma da yake sabanta ne sai ta mayar mata, ganin kamar wurinta ta nufo sai ta kawar da kai a tunaninta cikin mutanen da suka san fuskar ta ne a dalilin shari'arsa da Alhaji Audi. Sassanyar muryar budurwar ce ta shiga kunnuwanta a yayin da ta yi mata sallama. Amsawa ta yi saboda sanin muhimmancin mayar da sallama ga musulmi. Sunana Amina, Dr. Arkam ne ya turo mu karasawa da ke gida. Budurwar ta mika mata hannu domin su yi musabaha da kyakkyawar murmushi mai nuna jin daɗi a fuskarta. Baya Tauhida ta yi da nata hannun, zuciyarta na tararrabin ko 'yan aikin Alhaji Audi ne suka biyo ta. Saurayin da ke tare da ita wanda suke ɗibar kamanni ya ɗan yi dariyar tsoratar da ta yi yana shafa sumar kansa. Haba matar yaya, an fa wuce zamanin gaisawa da mutane su koma doya, yanzu sai dai kiga an yi an kwashe mutum kawai. Duka an ta kai masa ya kubce yana dariya. Wallahi Akram sai na faɗa wa Abba idan muka je gida. Ta dubi Tauhidar da ke shirin komawa motar da kuma direban da ya fito zai kore su, ta dakatar da ita. Wayar Khalil ta kira ta nemi ya haɗa ta da Arkam. Gumi yake sosai na tsabar gajiya, shi da Jabir sun danna Shamsu. Ga Malam Zakari da wasu malamai uku da Abba Jamalu ya sa aka kira suna ta karanto ayoyin riƙiya. A kunne Khalil ya raɗa masa cewa su Ami suna tare da Tauhidar ta iso kansa ya ɗan lanƙwasa. Khalil ya kara masa wayar a kunne. Cordless, ki biyo su, za su kawo ki inda nake. Sorry. Ki yi haƙuri ban samu zuwa ɗaukar ki ba. Kai ta gyaɗa kawai ta mika wa Ami wayarta. Alamun yana cikin yanayi na rashin daɗi ta ji, shi yasa ta yi shahada ta ce su bi bayan su. Murmushi suka yi masa a tare. Sannan suka koma mota, Akram ya ja suna bin su a baya. Dukkan su bakunan su yayi kaikayin son sanar da ita matsayin su ga mijinta, amma Abba ya ce su bari sai ta iso gidan. Sun baro gidan nasu cike da rudani da tashin hankalin da ya faru tun bayan sallar asuba. Tun fitowar su sallar dare sai a lokacin kowa zai nemi wurin kwantar da hakarkarinsa. Jabir ya gyara ɗakin sa inda Arkam zai kwanta, suna maganar wanda zai kai shi ɗauko Tauhidat idan sun iso. Ya kula da Shamsu ya rufe idanu a wurin da ya yi sallah kamar mai bacci. Bayan sai dan buga da zummar tashin sa ya dago kai, idanuwansa jajir kamar garwashi. Bakinsa a sake yana da lalar da yawu, ga wani irin zarni da ke tasowa daga jikinsa. Ja da baya ya ganin yadda Shamsun ya zaburo yana magana cikin hargagi da wata irin murya mai tayar da tsigar jiki saboda rashin daɗin amanta yake musu maganar. Babu inda zani, duk abin ku ina tare da shi. Daina numfashinsa ne kaɗai zai raba mu. Hajiya Munawwara ce a gaba wurin fita daga falon saboda tsoro. Sa'ami da gwagwannin Falgoran Daji, inna da inna Tsahara kuwa ko gizo. Malam Zakari ne ya umarce su da su fita baki ɗayan su matan ya matsa kusa da shi. Shamsuddin, kana ji na? Dariyar da ta fito daga bakin Shamsu ita ta nuna cewar ba shi ba ne. Sautin dariyar ta sa tamkar kuturin da yake mura. Yana tsakar yin ta yayi duk kamar an yi ruwa an ɗauke sannan yayi magana. Babu inda za ni ce. Shekara da shekaru muna tare, sai yau za a ce in fita. To in fita in je ina? Jikinsa ne muhallina, damuwarsa kuma abincin ruhina. Kallon kallo ne yawan tsakanin mazauna falon. Shi kan Arkam wata 2 da suka gabata idan an ce masa zai ga rana irin wannan a guje zai karyata. Ya yi imani da kasancewar aljanu halittan Ubangiji ne, amma bai yarda da tasirin shaidancinsu a tsakanin mutane irin wannan ba sai a kwanakin nan. Waye kai kuma me kake nema a wurin wannan bawan Allah? Malam Zakari ya tambaye shi rai a ɓace. Abubuwan da ya ga suna ta faruwa sun sanya masa ƙiyayyar Alhaji Audi dan ba su haɗu ba. Idan akwai wanda ya ƙi jini to ya bi bayan mushriki, mushrikin ma mai cutar da wasu domin jin daɗin duniya. Sai aka yi rashin sa'a wannan mushrikin ba kowa ya taɓa ba sai ahalinsu. Shi kuwa ya daɗe da ɗaukar alwashin gyara zumuntar da Yalwaji ta lalata. Gurnani Shamsu ya yi sannan ya kuma kwashewa da dariya. Zuciyar Malam Zakari ta daɗa fusata da takaicin rainin wayan da ya fuskanci da shi aljanin ya zo. Cewa ya da su duk wanda ba shi da alwala ya je ya sabunta tasa ya dawo. Ba duka suka fita ba, waɗanda suka yi saura har da Arkam suna tsaye suna ganin wani irin kallon rashin mutunci da izgilanci da Shamsu yake bin su da shi. Ya sakankance yana bin su ɗaya ɗaya da ido kawai ya ji muryar Malam Zakari ya karanto sunan Allah tare da neman tsari daga shedan la'ananne. Cikin Suratul Baqara ya ɗauko karatunsa da ya fara da Ayatul Kursiyu. Da farko dariya aljanin ya fara yi sai da ya soma jin zafin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ihu ya yi da ƙara mai ban tsoro ya koma yi, amma Malam Zakari bai saurara masa ba. Za ka fita ko ba za ka fita ba, maƙiyin Allah? Babu inda zan je, ya amsa a wahale. Ka yi wa kanka, cewar Malam Zakari. Ci gaba da karatu ya su Abba Jamalu suna taya shi da abin da Allah ya hore musu. Da azaba ta yi yawa kuma yana ta magiya da kuka, amma sun ki daina karatu. Sai kawai ya sanya hannuwansa ya shaƙe wuyan Shamsu.
Ga mai kallo mutum zai zata Shamsun da kansa ya shaƙe wa kansa wuya, nan ya soma kakari, idanuwansa suka firfito waje. Nan da nan Arkam da Jabir suka danna hannuwan suna ƙoƙarin ceton rayuwarsa. Mungun ƙarfi ne da aljanin dan yayi ta zubar da su a ƙasa. Malam Zakari kuma ya sake tambayarsa abin da ya kawo shi jikin Shamsu. Turo ni aka yi domin in hana masa kwanciyar hankali. Ni ne Amalala wanda ya saka shi fitsarin kwance tsawon shekara 20. Duk biyayyar da nake yi musu, amma jiya kawai aka umarce ni da fita daga jikinsa. Suwa aljanin sai cewa idan suna son sani sai dai su yi alkawarin barinsa a jikin Shamsu. Kai, Malam Zakari ya jinjina yana umartar su Arkam da kada su bari ko ƙwarzane Shamsu ya sake yi wa kansa. Wannan aljanan mai taurin kai ne, idan aka matsa sai ya fita zai iya cutar da rayuwarsa. Abba Jamalu da ya ga abin ba mai karewa ba ne ya tura Khalil ya kira wasu malamai a cikin anguwar, shine suka da kufa suna ta fama. Ƙarfin aljanan sai da suka yi da gaske, gashi kuma ya kafe da son kashe Shamsu idan ba za su bar shi ba. Da lokacin ɗauko Tauhida ta yi, Hajiya Munawwara ce ta tura Ami da Akram saboda Arkam ne ƙarfin riƙon Shamsu. Duk wannan abu ya samu asali ne daga kiran da Oga ya yi wa aljanin cikin dare, ya umarce shi da barin jikin Shamsu kamar yadda ya alƙawarta kansa yana son warware duk wani kullun da ya hada domin Alhaji Audi ne. Su aljanu da ba su da alƙawari bare amana, sai ya ce ba zai fita ba. Babu irin siddabarin da Oga bai yi a cikin daren ba, amma ya kasa samun nasara. Mai share masa hawayen kuma ta ce ba za ta takura wa hadimanta na shekara da shekaru ba. Idan baya son fita a bar shi. Oga ya shiga damuwa yana ta roƙon agajinta, shine fa aljanin yayi magana a gaban Malam Zakari. Su kuwa sun wahalar da shi da ayoyin Allah. Ruwan tofi Arkam ya danna Shamsu yayin da Jabir ya zuba masa wani a baki, sauran kuma ya watsa masa a jiki. Nan ya dinga ihu ana jin sa kusan a ko'ina cikin gidan, karatu kuma ba a fasa ba. Zafi yayi zafi ga maƙiyin Allah, tun yana gardama har ya sadu da yana cewa zai fita. Wani tsohon malami mai tarin furfura a gemunsa cikin waɗanda Abba Jamalu ya sa aka kira ya ce da shi, babu lamuni tsakaninmu da kai, baka cikin waɗanda idan sun yi alƙawari za su cika, saboda haka ƙona ka za mu ya kai maƙiyin Allah. Sun ci gaba da karatunsu, sannan an kunna garwashi an zuba habbatus sauda da sauran turarukan riƙiya. Kururuwa aljanin nan ita Tauhidar ta fara ji lokacin da suka shigo gidan. A tsorace take sosai, ta kasa daga kafarta ta hau matattakalar da za ta sada ta da cikin gidan. Ami ta kira momansu ta fito ta kamo hannunta. Mu je yata, na san akwai tarin tsoro da tambayoyi a ranki, amma insha Allahu Arkam da kansa zai yi miki bayani. Yanayin da Hajiya Munawwara ta yi mata magana ne yasa ta cire kafa kamar mai tsoron ƙasa ta bayanta. Wani ƙaramin falo suka shiga, ta tarar da su Inna Tsahari, gaishe su ta yi duk da bata san ko su waye ba. Kowa ya amsa mata da fara'a, amma hankulansu suna ga ihun Shamsu da karatun da yake fitowa daga ƙofar da take gani a rufe. Wani irin ihu aljanin ya dinga yi yana Nana ta cewa zai fita, amma ba su saurara masa ba. Kimanin awa guda da zuwan Tauhida sannan suka yi nasarar fitar da shi bayan ya sha bakar wahala. Falon sai tashin wari saboda irin fitsarin da ya dinga yi wanda ya jike wandon Shamsu da kafet ɗin da yake kwance. A can ɗakin tsafin Oga bai san me ya faru ba, sai ji yayi kamar an watsar da shi da wani abu mai tsananin ƙarfi. Bai yi aune ba ya tafi taga taga ya fada cikin kaskon wutar tsafinsa da fuska. Hamdala kawai suke yi da taya juna murna a falon. Shi kuwa Shamsu jiki ya saki ya kasa motsin kirki. Kasancewarsa cikin najasa, Malam Zakari ya ce su gyara masa jiki a kai shi wuri mai tsafta ba tare da kawo tunanin ƙazantarsa a rai ba. Arkam ya saba shi a kafaɗa ya bi bayan Jabir. Khalil da Akram suka ɗauke kafet ɗin. Tauhida tana zaune sai ganin Arkam ta yi ya fito da Shamsu a kafaɗa. Da sauri ta tashi tsaye ya kalle ta sau ɗaya ya yi murmushi sannan ya ci gaba da tafiya. Tunda kin gan shi lafiya ki taso mu je ki dan huta kafin ya fito kin ji ƴata. Matar ɗazu ce ta sake yi mata magana. Murmushi ta yi ta miƙe ta bi ta zuwa ɗakinta. A nan ta ga akwatinta da bata san lokacin da aka kawo shi nan ba. Tana zama Hajiya Manga ta sake kiranta ko ta yi magana da Arkam. Abinda ta gani ta faɗa mata, suka ɗan tattauna akan rashin fahimtar me yake faruwa, sannan suka yi sallama akan za su kuma neman junansu. Sallama ta ji, ta ɗaga kai suka haɗa ido da Ami, wadda haka kawai Tauhidat ɗin ta burge ta. Tire ne a hannunta ɗauke da flas ɗin abinci da plate. Bayan ta ijiye ta miƙe, Tauhidat ta dakatar da ita, don Allah ina ne nan? Ami ta yi murmushi, yanzu zai shirya ya shigo ya yi miki bayani, ko na taya ki zama ne? Da ka Tauhida ta amsa, zuciyarta ta lula birnin tunani da matsuwa ta samu amsoshin tambayoyinta da wuri. Wanka Arkam ya taimaka wa Shamsu ya saboda rashin kuzari ba zai iya tsayuwa akan kafafuwansa ba. Bai bar shi haka ba sai da ya kimtsa gaba ɗaya ya saka jallabiyar Akram wanda suke kusan tsayi ɗaya da Shamsun. Allurai, magunguna da drip ya rubuta a takarda ya ba wa Khalil a siyo da zai yi masa amfani da su, sannan shi ma ya yi wanka. Jamfa da wando aka kawo masa na Abba Jamalu domin ya fi 'ya'yansa tsayi. Yana shiryawa ya fito ya bar Jabir a ɗakin tare da Shamsu da ya Bingire a wurin yana bacci. Bayan da ya ga Tauhidar ɗazu ya je ya sami su Gwaggo Sahura, sai lokacin suke cin abinci. Sannan suka yi masa da barka da arziki akan nasarar su wurin ganin bayan wannan aljani. Matar taka tana ɗakin maman ku, ka shiga, cewar Inna Tsahari tana nuna masa ɗakin Hajiya Munawwara. Zamun kansa ya da jin kunya, musamman dai da bakin ya zama na momi. Bai san me yasa yake jin nauyinsa ba ita da Abba Jamalu. Rashin sabo ne wani sashi na zuciyarsa ya sanar da shi. Ko ma dai meye, kasa shiga yayi har sai da Hajiya Munawwara ta fito daga ɗakin Abban. Ba dai a nan ka tsaya ba tun ɗazu? Tana ɗaki na ai. Can na ce ta zauna ta jira ka saboda nan ne babu mai shiga bare a takura muku. Sun koyar da kai yayi ta ɓata rai cikin wasa. Me haka kamar wata surukar ka? Allah ya sa ba halin kuɗi da ɗan uwan naka ba. Ni haka nake firi falo. ‘'Ya'yana abokaina ne, idan suka ɓata min kuma su koma abokan faɗa. Dariya ce ta kama shi da Inna ta ce, Allah ya shirye ki, baƙo ma bai tsira ba. Kai Inna, ɗana ne fa, ta ce tana tura kafaɗinsa gaba har ɗakin. Ƙofar a buɗe take suka shiga, tana ƙara ja masa kunne cewar ba ta son alaƙar su ta zama irin wadda ba zai sake da ita ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.